Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM gani da Zino FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Kano ta fara muhawara kan kasafin cike gibi na sama da biliyan 58 da gwamnan jihar ya miƙa mata domin neman amincewa. Hukumomi a jihar Kogin Najeriya sun rufe wasu shagunan sayar da magani sama da 100, to ko me yayi zafi? Muna tafa da ƙarin bayani. Al'umma a jamhuriyar Nijar sun cika da murna tun bayan jin cewa shugaban ƙasar Faransa ya ce zuwa nan da ƙarshen shekara za su janye dakarun sojin su da kuma jakadan Faransa da suke Nijar ɗin.
Da farko dai na ji daɗin wannan lokacin da Allah ya kama mana shi cikin salama, tunda mu ba mu yi tamanin zai kasance a wanga lokacin ba. Mun yi tunanin shi a nesa, kuma zai zo tare da wani abubuwa wanda mu ba mu san shi, kamar na tashin hankali kwa.
Abu ne wanda dama muka jima muna jiran shi, kuma Allah ya kawo shi. Muna farin ciki da wannan abu. Ubangiji Allah ya ma wannan shugaban namu albarka, ƙara riƙewa a haka, muna goyon baya 100%.
Ina ba ne suka ce jakada ya bar ƙasa ko kuma sojojin Faransa su bar ƙasa, 'yan ƙasa ne suka ce haka. Abin
Sai ku gyara zama domin shan labaran duniyar da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Suleiman Ibrahim Modibbo da zan gabata. Kwamitin duba ingancin magunguna na jihar Kogi a Najeriya ya ba da sanarwar rufe shagunan sayar da magani sama da 100, waɗanda ya ce suna aiki ba bisa ƙa'ida ba a tsakanin watan Janairu zuwa watan Satumba na shekarar 2023. Mataimakin shugaban kwamitin, Dr. Lawan Muhammad Omuya, shi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a wata sanarwa da ya fitar don tunawa da ranar masu haɗa magani ta duniya a bana. Ya ce kwamitin ya kai samame a shagunan sayar da magungunan daga watan Janairu zuwa Satumbar shekarar 2023 domin kawo ƙarshen ayyukan masu sayar da magungunan jabu a jihar ta Kogi. Wanda kuma ya ce gurɓacewar aikin ƙwararru masu magunguna za a iya kallonsa ta ɓangarori da dama da suka haɗar da mutanen da suke da ilimi da kuma marasa ilimi da ke gabatar da kansu a cikin al'umma a matsayin masana, kuma suke gabatar da ayyukan da ya kamata a ce ƙwararrun masana magani ne ke yi, amma sai su suke yi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Abba Kabir Yusuf, ya gabatar wa majalisar dokokin jihar kasafin kuɗi na cike gibi a jiya Litinin na sama da naira biliyan 58. Daftarin kasafin kuɗin ya isa majalisar a daidai lokacin da majalisar ke zamanta ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Ismail Falgore. Shugaban majalisar ya karanto ƙudurin inda ya ce gwamnan na neman amincewar majalisar kamar yadda sashe na 121 ƙaramin sashe na A da B na kundin tsarin mulkin shekarar 1999 ya tanada. Gwamnatin ta yi bayanin cewa kasafin kuɗin na cike gibi ya zama dole saboda ta samu damar ƙarasa wasu ayyuka masu mahimmanci da ta fara. Majalisar ta ɗage zamanta zuwa yau Talata domin ci gaba da tafka muhawara kan ko amincewa ko ƙin amincewa da kasafin kuɗin da kasafin cike giɓin. Kada dai ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta a intanet. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar sama da mutum 400 sanadiyar cutar mashaƙo ko da fiteriya a ƙasar. Cutar dai na ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji, inda yanzu haka ta bazu a ƙananan hukumomi 105. Mashaƙo dai ta yi sanadiyar mutane yara aƙalla 453 kamar yadda alƙaluma da hukumomin suka fitar ranar Lahadi 24 ga watan Satumbar shekarar 2023 suka nuna. BBC ta rawaito hukumar ta ce matsalar ta fi kamari a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, inda aka tabbatar cewa mutane fiye da 6,000 ne suka kamu da cutar. Hukumomi a ƙasar sun ce suna ɗaukan matakan rigakafi domin daƙile bazuwar mashaƙon. To a nan kuma masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya wasu kalaman yaƙi da farfagandar kafofin yaɗa labaran Rasha ka iya zama wata hanyar aikata kisan ƙare dangi. Eric Moss, wanda ke jagorantar tawagar, ya shaida wa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu suna kan ci gaba da gudanar da bincikensu. BBC ta ce tawagar ta tattara bayanan hare-hare da aka kai kan asibiti, shaguna da gidajen cin abinci, da kuma tashar jirgin ƙasa da kayayyakin more rayuwa na farar hula, wanda a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa bai kamata a kai musu hari ba.
Shugaban ƙasar Faransa ya ce zuwa nan da ƙarshen shekarar nan za su janye dakarun sojinsu da kuma jakadan Faransa da suke Nijar. Wannan batu ya sanya 'yan Nijar da dama faɗa albarkacin bakinsu tare da nuna farin cikinsu da hakan. Daga Nijar ɗin ga wakilinmu Maryam Usman.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron dai ya fito ya bayyana cewa zai janye dakarun sojojinsa da kuma jakadansa daga ƙasar jamhuriyar Nijar a wata hira da ya ba da dama da aka yi da shi. To sai dai ficewar ƙasar ta Faransa daga jamhuriyar Nijar wani babban ƙalubale ne ga ita Faransa, duk da cewa ya ce sai ƙarshen shekara zai ida janye su. Ibrahim Manzo Jallo, ɗan jarida mai bibiyar lamarin Nijar tun bayan juyin mulki, ya ƙara da cewa.
To alhamdulillahi, a jiya yayi Emmanuel Macron ya tafi har ƙasa Amurka can ONU, yayi a bashi incin ya bigi Niger, shi da sai da yawo ba su samu ba. Allah galib, jiya ya ce to ni wa zan janye jikadi na kuma in koma baya. Me abin da nake so mutane su gane, wannan kokowar da aka ɗauko ta ba ta ida ba. Akwai sauran rina aka ba, saboda wannan nasarun bai yiwuwa ne su rayu banda Nijar. Ban Nijar ba ta tashi ba ta sa ido a wannan lokacin da yake cewa shi ya ba da shi, a kwatanta mishi ba kasa ka bace ba, kai zaka ba mu lokaci ba, a mu zan mu baka. Kenan hukumomin mu na yanzu wanda suke kasan jagorancin General Tchiani ya kamata su huto su ce Emmanuel Macron, mu muka baka incin kwana kaza ko mako kaza ka tattara kayanka ko matsanka ka tai. A'a, ba kai zaka ce mu ba, muna nan mun tahi sai ƙarshen shekara.
A nashi waje Idi Nuhu, masanin siyasa, cewa yi Allah sa hakan ya tabbata domin Faransa kaska ce ga jamhuriyar Nijar.
Yau dole ta sa ai ba dan Allah ba annabi ne shi. Ba dan Allah ba dan annabi da ya san karhi da shi ma dole aka yi niyya dole sun bar kasa. Da lokacin da aka so yi bai yanzu ba kula ne ba bai mashi ba. A yan ya sa ba bakara ba inda aka sa bai ta baya sai ba zo ya zo kenan sai kashi ne ya amaro iko sannan ba zai bashi iko. Yau ga shi da kanshi ya da ra'ayin ban kanshi dan Iblis ya dawo ya ce ya yarda ya jai amma hada kin yi. Muna nan mun tsare sai mun gani.
Al'ummar Nijar sun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ƙuduri da shugaban ƙasar Faransa ya ɗauka na cewar zai janye dakarunsa da kuma jakadansa, ganin cewa a halin yanzu su da kansu za su iya tsayuwa da ƙawahunsu. Ga wasu kaɗan daga cikinsu.
Da farko dai na ji daɗin wannan lokacin da Allah ya kama mana shi cikin salama, tunda mu ba mu yi tamanin zai kasance a wanga lokacin ba. Mun yi tunanin shi a nesa kuma zai zo tare da wani abubuwa wanda mu ba mu san shi kamar na tashin hankali kwa. Allah ne muka ji daɗi da ya kama mana wanga lokacin a haka. Don haka Allah sa haka shine mafi alheri a ga wajen a ƙasanmu, kuma muna fatan su magabatanmu masu ci a yanzu su jajirce su mana abu wanda ya dace da 'yan ƙasanmu, kar su tsaya don tura sun ta yi kuma lo zuwa gaba in aka kawo wani mulki sabo na farar hula kuma lo su ƙara gayyato mana su. A'a, su bar mu mu gini da kanmu, ko da farar hula za ta zo gaba.
Abu ne wanda dama muka jima muna jiran shi kuma Allah ya kawo shi, muna farin ciki da wannan abu. Ubangiji Allah ya ma wannan shugaban namu albarka, ƙara riƙewa a haka, muna goyon baya 100%.
Ina ba ne suka ce jakada ya bar ƙasa ko kuma sojojin Faransa su bar ƙasa, 'yan ƙasa ne suka ce haka. Abinda 'yan ƙasa kuma suka buƙata kuma dole a musu. Sojoji su babu ruwansu a cikin wannan lamari, lamari ne na 'yan ƙasa. Kuma dama mun tabbatar da cewa wannan lokacin zai su. Ba mu taɓa mamaki ba ko ɗaya, kuma ba za mu yi mamaki a bisa kan haka. Na farko dai mun ji daɗi. Jin daɗin mu kuma shine abinda muka buƙaci mu gani kuma yau gashi mun gan shi. Kenan muna ma Allah godiya, muna jin daɗi, Allah raka taki gona.
To muna fatan dai mu ga wannan al'amari ya tabbata, ganin yadda 'yan ƙasar Nijar suka yi tsaye hakan ganin sun kori wannan 'yan ƙasar Faransa daga ƙasar tasu. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Usman zuwa ga sashen Hausa na Martaba FM daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
Da rahoton na Maryam Usman muke kawo ƙarshen labarai da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku a kan labarai da rahotannin da kuka ji a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin waɗanda suka taimaka wajen zuwan shirin, ni Suleiman Ibrahim Modibo da na shirya shirin na kuma gabatar, ke fatan za ku yi ni lafiya.